كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. درس النبي إن شاء الله تعالى أتشكر في كتاب مصطلح الحديث نا الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. Idan ba manta ba ko idan an yi muraja'a a darasin da ya gabata, mun yi karatu kan al'ahad. Muka ce al'ahad shi ne hadisin da ya duk abin da bai kai mutawatiri ba shi ne al'ahad. Mun karanta cewa kuma al'ahad ya kasu gida uku. Akwai al-mashhur, shi ne abin da mutum uku suka rawaito zuwa sama. Sannan sai al'aziz, wanda mutum biyu suka rawaito, sai al-gharibu, wanda mutum ɗaya ya rawaito shi. To yau za mu tashi inda malam yake cewa wa tanqasimul ahad bi'tibari rutbati ila khamsati aqsam. Labari na ɗaiɗaiku ya kasu idan muka lura da martabobi a darajoji na ƙarhin hadisi ɗin, za mu iya kasa shi gida biyar. Mana ya ce ka kalli ahad, amma ta wani ɓangare, ta ɓangaren daraja da ƙarfi, wanne ya ƙarfi, wanne ya ƙarfi. To a lokacin za ka kasa ahad gida biyar. In ka kalli rutuba, wato darajar shi kenan, matakin shi, za ka kasa shi gida biyar. Na farko, sahihun li zati. Akwai ahadin da sahihi ne da zati shi. In ka kalle shi shi kadai, za ka ga cewa hadisi ne sahihi, shi da kanshi ya inganta, ba sai ka haɗa wani hadisi da shi ba, ko ba sai ka haɗa wata hanya da shi, shi kadai sahihi ne da zati shi. Sannan wani gairi, akwai ahadin da sahihi ne amma sai a haɗa shi da wani shi, sai a haɗa guda biyu. Misali, zai iya zamantowa sahihun da aka ce mai gairi saboda wani shi. Mun kalle shi kadai ba sahihi ba ne, amma in mun haɗa shi da wani shi sai ya zamanto sahihun li ghairi. Sannan muna da alhasan li zati. Akwai hadisin da hasan ne kyaukyawa shi da zati shi, ka kalle shi ba sai ka haɗa shi da wani ba, wani ghairihi. Sannan akwai hadisi wanda yake hasan ne amma sai ka haɗa shi da wani shi yake zamantowa hasan. Mataki na biyar shi da da'if, hadisin da da'ifi ne. An fahimci wannan? To kaga ai da'ifin nan ba muna iya kasa shi mu ce akwai shadidu da'af, akwai khafifu da'af, saboda hadisi mai rauni gida biyu malamai suke raba shi. Akwai hadisin da yana da rauni amma raunin shi bai yi tsanani ba. Akwai hadisin da yana da rauni wanda raunin shi ya yi tsanani. Yana da'ifi shi ma za ka yi kasafta shi gida biyu. Da haka malamai suna kasafta hadisi, akwai ɓangarorin da suke kallo. Idan kana so ka kalli ɓangaren wanda yake zama hujja da wanda ba ya zama hujja, kaga da gida biyu ko za ka kasa shi: hadisi sahih da hadisi da'if. Khalas, da wanda ya inganta da wanda bai inganta ba. Wannan kana so ka kalli ta wannan ɓangaren ke. Amma in kana so ka kalli maratib, matakai na shi hadisi, to sahihi din wanda ya inganta, wanda ake kawo hujja da shi, matakin su ba guda ba ne. Akwai wanda sahihun ne da zati, akwai wanda da ghairi, akwai hasan da zati, akwai da ghairi. To kaga lura da ɓangarorin da ake kallo ne ake kasa hadisan. Da haka nan mala ya kalli martaba. An fahimci wannan? To sai mala ya dawo yana so ya ɗauki ya yi at-tafsir ba'da al-ijmal, bayan ya kasu a dunkule, to yanzu ya fayyace. Sai ce fasahihu li zati. Idan aka ce maka hadisi sahihi da zatin shi, To huwa ma rawahu adlun, shine hadisin da adili ya rawaito. Idan ka samu hadisi wanda mutumin da ya rawaito shi adlun, adili. Me adili? Malam zai zo ya mana bayani a gaba menene adili da duk waɗannan sharuɗa da zai ka zai yi sharhin sa, amma nan yana koro masu ne saboda ka san su a taƙaice. Kenan duk wanda ba adili ba, ba a karɓar riwaya shi. Misali al-fasiq, wanda yake fasiki ne, mutum ne ya shahara, sananne ne, an san shi yana shan giya, ko mazinaci ne, ko maƙaryaci ne. An fahimci wannan? Ga waɗannan dukkan su fusaq, fasikai ne. In sun zo sun ba da hadisi suka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu ka. Ba wai hadisi ko labari ne yau da kullum, abu kaza ya faru wuri kaza, ba a karɓar labarin saboda ba adili ne. Na ga wata, ba a karɓa. An fahimci wannan? Da Allah ya ce wa shidu zawai adlin minku, adili yake kawo hujja da shi a karɓi shaidun shi. An fahimci wannan? Wanda ba adili ba ne, ba a karɓar shaidun shi, kuma ba a karɓar riwayar shi, tunda da riwaya da shaidu dukkan su babu ɗaya ne, sai amintacce ake karɓa. Kenan kaga idan ba mu karɓi riwayar musulmi fasiki ba, to kahiri min babi aula, kahiri min babi aula shi ya cancantar a ki karɓar riwayar shi. Yau labarin duniya ko akasari kahirai ne ke ba ku labarai, kuma sai ga mutane na karɓa. Haka ne? To kaga in mutum ya zo ya rawaito labari in kahiri ne, ko ku ya rawaito hadisi in kahiri ne, ba a karɓar riwayar shi. An fahimci wannan? Da haka dole sai ya zama to adili. To amma karɓar riwaya daban, ba shi riwaya kuma daban. Yanzu ba ka shi muna karatu ba, duk wanda ya zo ya zauna ba ruwan zo ka saurari karatu, fasiki ne, kahiri ne, musulmi ne, ko aka karanta hadisai. Amma in ka tashi za ka yi riwaya ne, ba mu karɓar riwaya ka sai ka zama adili. An fahimci wannan? Amma fasiki yana mara bai zo ya saurara, mai yiwa ya tuba. Kahiri yana mara bai shi zo ya saurara, mai yiwa ya tuba. Amma in ka karɓa kana kahiri ko kana fasiki, za a baka ka karɓa, amma ba a rawaitowa da gare ka sai ka tuba. To wannan adalci ke. Sannan ta mudabti, sai mutum ya zama yana da har da cikakka. Yana kasantuwar ka adili, wannan bai sa duk abin da ka rawaito mu karɓa, sai mun tabbatar da kana da dabt, kana da harda mai ƙarfi. Yanzu wanda za a kira suna a ce Bakuru, sai kai a kunnen ka kaji Zaidu, da kai zai waya ka ce Amru, aka bincika kuma kai adili ne, mutumin kirki, amma dai baka da harda, to ba a karɓar riwaya. Ba don mutumin banza kake, sai don baka da harda. Shi yasa Imam Malik yake cewa ya isko mutanen kirki wanda da ɗayansu zai ba da shaidu zai karɓa, ya yarda da su, ya yarda da addininsu da zuhudinsu da ibadarsu da jin tsoron Allah, amma bai riwayar hadisi da gare su saboda ba su cikin malaman hadisi. Sai an zo kana karanta littafin jarh wa ta'dil sai ka ce salihun fi dinihi mughaffalun fi riwayati, mutumin kirki ne addini amma dolo ne a riwaya, ba a karɓar riwaya shi saboda bai hana cewa da kyau. An fahimci wannan? Sai an samu tamamun dabt, mutum ya hardace da kyau. To hardan nan don ma da zai zo ya tattauna mu waɗannan ababe, amma ka san da cewa harda ta kasu gida biyu. Harda gida biyu ce. Akwai dabtu sadrin, shi da wanda za ka harda cewa ɗan boko ke cewa fakir a zuciyarka, ka hardace a zuciya, don har da a zuciya ne ba cikin kai ba kamar yadda da yawa mutane suke tsammani. To in ka hardace tun daga lokacin da ka ji hadisin, Ka hardace shi har da nan har ka zo ka sake rawaito shi, ba abin da zai canza. To wannan sai a ce kana da ni dabtu sadrin. Sannan akwai wanda dabtu kitab ne. Dabtu kitab, shi mai dabtu kitab in ya ji rubutawa yake, in ya zo majalisi malam na ba da hadisi yana rubuta, yana ba da hadisi yana rubuta, ya tsare littafin ta yadda wani bai iya soka maka wani abu a ciki. In aka zo gobe za a ba da hadisi, sai ka buɗe littafin ka, daman kai ba cikin ƙwaƙwalwa kake harda, a rubuta ne kake. Da haka in ka zo gobe kai ma za ka ba da hadisi, ka zan malami, littafin nan za ka ɗauka karanta. To cikin malaman hadisi akwai wanda an san su ne da dabtu kitab, da littafi suke haɗa. Akwai wanda kuma an san su ne da dabtu sadr, akwai wanda kuma haɗawa suke, irin su Imamu Ahmad, wanda sun haɗace kuma su rubuta. Don koda har da ka ta yaudare ka, to littafin yana, kuma koda littafin ya bace, to kuma har da tana. Shi yasa waɗansu daga cikin marwaitan hadisi da an ce in sun yi riwaya da littafinsu za a karɓa, amma inda ka ya rawaito ba a karɓa. In yayi da littafi za a karɓa, inda ka ne ba za a karɓa, saboda an jarraba an ga abin da ya har da bai har da shi ta ƙwaƙwalwa, yadda mutane ke cewa, ko har da shi ta zuciya ba ta da ƙarfi. To dole sai ya zama to in har da littafi ne kake, in har da ce ta ƙirji, to sai ya zama to kana da cikakka har da cikakka a lokacin da ake cewa hadisin ka sahihi. Idan ba ka kai cikakka ba, to a gaba za mu yi za a kira riwaya. Ana biye da ni? Bi sanadin muttasil, kun mutum ya zama to ya rawaito hadisin da sanadi wanda yake ya samu. Ittisalus sanad, saduwar isnadi, shine zamanto kowanne daga cikin marwaitan ya ji hadisin daga wanda ya rawaito shi. Kowanne daga cikin marwaitan ya zamanto ya ji hadisin ne daga wanda ya rawaito shi. Misali, al-Imam Ahmad ya ce haddasa da Shafi'i, Imam Shafi'i ya ba mu labari. Kaga yanzu Imam Ahmad adili ne, sannan kuma yana da harda ingantacciya. Abu na uku, kaga Imam Ahmad a karan kanshi da zatin shi ya tsira. To amma da ya ce haddasa na Shafi'i, sai mun bincika shi Imam Ahmad ɗalibi Imam Shafi'i ne, ya yi karatu a wurin shi, ya ji hadisi da gare shi, eh, to an samu ittisalus sanad, saboda ya rawaito hadisin daga malamin da ya ji karatu daga gare shi. Shi kuma Shafi'i sai ya ce akhbarana Malik, Imam Malik ya ba mu labari. Tayyib, Imam Shafi'i adili ne? Eh, adili. Yana da dabtu, yana da harda, yana. Imam Malik malamin shi ne? Eh, malamin shi. To shi kenan an samu mai ittisal. Shi kuma Malik sai ya ce an Nafi', Nafi' ya ba mu labari. To Imam Malik adili ne? Eh. Mahardaci ne? Eh. To Nafi'un da ya riwaya da gare shi malamin shi, an samu mai ittisal. Shi kuma Nafi' sai ya ce ne an Ibn Umar, daga Abdullahi da Umar. Nafi'u adili ne, yana da harda, sannan Ibn Umar malamin shi ne, isnadi ya samu ke. Abdullahi Ibn Umar shi kuma ya ce qala Rasulullah. To da an zo kan sahabi magana ta kai, babu tsaya zancen tambayar adili ne, yana da harda, ya haɗu da annabi, bai ma zama sahabai sai haɗu da shi. An fahimci wannan? To kaga wannan tun daga Imamu Ahmad har zuwa Nafi har Ibn Umar, ba inda isnadin ya yanke. Kowane yana cewa ya ji daga wani, wani nan kuma ya ji daga gare shi. To wannan shi ake kira ne ittisalus sanad. Amma yanzu a inda nake zaune da sai in ce qala Malikun, Imam Malik ya ce. To ashe ma zancen adili ne ko yana da harda, duk ashe wannan gehe akwai ittisali? Babu. Mutum nawa tsakanin da Imam Malik suna da yawa, da haka babu ne, babu ittisali.
Ko in ce misali, qala Ibn Baz, Ibn Baz ya ce, sai aka bincika wai mutumin nan sun yi zamani guda da Ibn Baz? Eh. To ya taɓa zuwa ma Saudiya? A bai taɓa zuwa. To daga ina yake? Babu ittisali kenan. Kenan sai ka ga wa ya gaya ma Ibn Baz ya ce. In a kaset kaji ka ce sami'tuhu fi shariti a kaset, yawwa, in ba haka ba za a samu matsala. Ko na karanta a littafin shi, ko ɗalibin shi wani da na yi karatu wajen shi ya ce mini kaza. An fahimci wannan? Da aka baka rawaito magana da mutum sai ya zama to me an samu ittisali. Tayyib. Shi yasa ya ce bi sanadin da isnadi wanda yake muttasil, wanda ya sa. Sannan wa salima min ash-shudud, sai ya zamanto hadisin ya kukuta daga ash-shudud. Ash-shudud jam'i ne na kalmar ash-shazu. Idan aka ce ash-shazu shine botsarewa ko bandarewa ko kuma sabawa, wannan shi ake kira ash-shudud. Mutane su yi haka, kai kuma kai daban, sai a ce ash-shazu kenan. Ma'ana abinda ake kira ash-shazu shine mukhalafatul maqbul liman huwa aula minhu, wanda ake karɓan riwayar shi ya saba ma wanda ya yi shi ƙarfi ko waɗanda suka yi shi yawa. Kai da kanka ana karɓar riwayar ba ba a karɓa. To amma sai ka rawaito abin da ya saba ma wanda ya yi ka ƙarfi. Misali, da za mu baka maki a babin hadda, sai mu ce wani hadda shi na da ƙarfi kashi 55 cikin 100. To amma sai ka zo ka rawaito hadithin da ya saba ma wanda da za a ba har da shi maki za mu ba shi kashi 90 cikin 100. Yanzu riwaya za mu karɓa mai 90 saboda yi ka ƙarfin harda. Ko kuka saba ma jama'a da suka hika yawa daga cikin amintattun da su ma ana karɓar riwayarsu, kamar mutum biyu, kamar mutum uku. To taka riwayar kai da ka saba musu, to sai a ce mata shaza. To hadisi bai zama sahihun li zati sai ya zama to babu shuzuzi ciki, salima ya kuɓuta mina shuzuz daga fandarewa ko sabawa din. Ana bai da ni? Sannan wal illa, sai kuma hadisin ya kuɓuta daga illa. Illa din wace iri? Alqadiha, mai sukar hadisi. Tunda illa iri biyu ce, akwai mai soke hadisi bai inganta, akwai da ba su soke hadisi. Wannan duk gaba ma da zai muku bayani, amma muna da ɗan shirya tunanin ne tun kafin a isa. Illa qadiha ita ce illar da take soke ingancin hadisi, wadda koyayya ce, ba kowa ma yake iya gano ta, ba kowa ba yake iya gano ta. To yin shi hadisi ya ci wannan sharuɗa guda biyar: adalatul ruwat, tamamu dabtir ruwa, sai ittisalus sanad, sai adamu shuzuz, sai adamu illatil qadi'a. Sharadi guda biyar kenan ko? To hadisin sai zama to sahihun. Wani iri? Li zati, sahihi ne da zatin shi. Me misalin shi? Malai ce misaluhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, misalin shi ne magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man yuridillahu bihi khairan, wanda duk Allah ya nufi shi da alkhairi, yufaqihuhu fi din, Allah zai bashi fahimta cikin addini. Malai ce rawahu Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin da zaka bibi isnadin shi ko isnadan shi, zaka samu ciki akwai adalatul ruwa, marwaitan shi adilai ne, sannan suna da tamamu dabt, har da cikakka ba sako-sako ba, sannan isnadin ya samu, sannan babu shuzuzi ciki, babu kuma illa mai soke shi. Da haka sai hadisin ya zama to sahihun li zati. An fahimci wannan? Ba mai iskali, mu je gaba. Ana fahimta da kyau? Sai ma ya ce wa tu'rafu sihhatul hadisi bi umurin thalathati. Ana sanin ingancin hadisi da ababe guda, wanda abin da ya dacewa a ce nan Shine wa tu'rafu sihhatul hadith bi ihda umurin thalatha, da ɗaya daga cikin ababe guda uku. Ya yi mu ce da ababe guda uku, tunda idan muka ce ababe guda uku kenan duka sai sun taru ko? Amma idan muka ce ɗaya daga cikin uku, ma'ana kowanne aka samu, to hadisin zai iya. Da waɗannan ababe guda uku da malam zai yi, ba dole ba ne sai sun taru gaba ɗaya, ba dole ba ne. Idan aka samu ɗaya daga cikinsu, hadisin ya yi. Ya aka samu biyu, to ga alhamdulillah ke. Ya aka samu uku ɗin suka taru, to ya ƙara ƙarfi sosai. Al'awwal, na farko, an yakuna fi musannafin, ya zamanto an samu hadisin ne a cikin littafi, kuma shi littafin da aka samu hadisin ciki, iltuzima fihi sihhatu, mai littafin ya lazimta ma kanshi cewa bai kawo hadisi sai wanda ya inganta. An fahimci wannan? Littafi ne wani malami ya rubuta ba, sai ce ya ɗauki alkawari littafin nan kaf ɗin abin da ke ciki ba wanda zai kasa wanda ya inganta. To kawo shi hadisin cikin irin wannan littafin yana nuna mana ingancin hadisi. An fahimci wannan? Sai malam ya ce, amma wa idza kana musannifu, idan marubucin littafin ya kasance mimman yu'tamadu qawluhu fi at-tashih, yana daga cikin malaman da ake karɓan maganarsu a babin ingantarwa da da'ifantarwa, ana dogara da maganar shi a cikin babin ingantarwa da kuma rashin ingantarwa. Amma inda za a samu wani mutum da ba malamin hadisi ba ya zo ya rubuta littafi ya ce duk abin da na kawo cikin sahihi, alhali shi ba mutum ba ne wanda yake gogaggi wanda ake karɓar maganar shi a cikin fanni. Ga wannan ne, wannan bai zama to hujja da kaga hadisi ga ɗaukar ka hujja da shi. Saboda me? Duk da ya ce ba zai kawo komai ba sai ingantacce, amma kuma shi laisa mimman yu'tamadu alayhi, baya cikin mutanen da ake kawo hujja, ake dogaro da maganarsu. Ko da yana cikin malaman hadisi, ya gano cewa mutum ne mai sakaci, mai tasahul, to ba a karɓar maganar shi. Kamar da Imam al-Hakim rahimahullah, wanda Sheikh Al-Albani rahimahullah yana cewa duk wanda ya san wannan harka ta ilimin hadisi ya san cewa ba a dogaro da maganar Imam al-Hakim. Saboda me? Yana da sassauci sosai, akwai sako-sako. Musamman ya zo ya rubuta littafi ya ce al-Mustadrak ala Sahihain, riskar da waɗansu daga cikin hadisai wanda ya kamata Bukhari da Muslim su kawo a littafansu wanda ba su kawo ba. Kenan ne duk abin da zai kawo a mahangar shi ne ingantacce, ya kamata ma kai shi a cikin Bukhari da Muslim, sai dai Bukhari da Muslim ba su kawo shi ba ne. Amma sai aka bincika, malamai suka tace, suka ce Imam al-Hakim, Allah ya saka ma da alkhairi, kai ƙoƙari, amma dai hukunce hukuncen ka akwai tasahuli a ciki. Yanzu Suyuti da kanshi mutasahil ne, amma duk da haka yake cewa Imam al-Hakim mutasahil. Sai yasa ya ce wa kan bihi tasahulun hatta warad fihi manakirun wa mawdu'un yurad. Imam al-Hakim yana da sassauci sosai, shi yasa ba a cikin al-Mustadrak nashi sai ya zamanto ya ka hadisan da da'ifai ne, waɗansu ma munkarai, waɗansu ma mawdu'ai na ƙarya, wanda malamai suke watsi da su, ba su karɓar su. Kenan sai an sa wannan sharaɗin guda biyu. Mai littafi ya ce ba zai kawo ba sai sahihi. Na biyu kuma shi mawallafin littafi ana karɓar maganar shi a cikin fannin. Sai ce misali ka sahihai al-Bukhari wa Muslim, kamar littafin nan guda biyu na Imam Bukhari da Imam Muslim, Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. An fahimci wannan? Waɗannan littafai guda biyu mawallafansu sun ɗaukar makansu alƙawarin ba su kawo komai sai wanda ya inganta. Sannan Bukhari da Muslim mimman yu'tamadu alaihi ma fi hadha sha'n, ana dogaro da su a wannan bayan. An fahimta?
Shi yasa ba da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, ha, babu wani littafin da ya kai su inganci bayan Qur'ani. Daga cikin littafin da 'yan adam ne suka wallafa, ha, su ne a gaba. Da haka musulmai ba su da wasu littattafai kamar Bukhari da Muslim ka cire Qur'ani. A cikin abin da ɗan adam ya rubuta ba ma kamar su. Da shi Qur'ani ba aikin da adam ne. Tanzilun min rabbil alamin. An fahimci wannan? Shi yasa Suyuti yake cewa cikin Alfiya, wa laysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa lihadha quddima marwiyu dhayn. Yace a cikin littattafai babu abin da ya kai su inganci bayan Alqur'ani. Yace saboda wannan ne ma aka gabatar da abin da suka rawaito a cikin Bukhari ko Muslim ya yi inganci saboda duk abin da ba su. An fahimci wannan? To kaga bayan Bukhari da Muslim akwai malaman suka yi rubuce-rubuce suka sanya musu sunan as-sahih, ko kuma mu ce suka lazumta ma kansu cewa ba su kawo komai sai wanda ya yi. Kamar yanzu irin su Ibn Khuzaima rahimahullah, irin su Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, irin su me yake cewa Ibn Hibban ala at-taqasim wal anwa. Wannan duk sun ɗaukan maka su cewa ne ingantattun hadisai ne za su kawo. Wa khudhu haythu hafizun alayhi nas wa min musannafin yujam'ihi yukhas kabni Khuzaimata wa yatlu Musliman wa awlihi al-Bustiyya thumma al-Hakima wa kam bihi tasawurun hatta wa fihi manakirun wa mawdu'un yurad. Yace Suyuti yake cewa cikin Alfiya shi in kana so ga hadisi sahihi ka same shi, ina za ka nemo shi? Yace na daga cikin wuraren ka neme shi a cikin littafan da aka rubuta don tattara ingantattun hadisai kawai. Sai ce kabni Khuzaimata, kamar littafin Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Khuzaima. In ka ɗauka ta ɓangaren kyawu da nagarta da inganci, ya tulu Muslima, shi ke bi Sahih Muslim. In ka ce Bukhari, ka ce Muslim, to kabni Khuzaimata wa yatlu Muslim, Ibn Khuzaima ke zuwa. Wa aulihi Bustiyya, a mataki na huɗu wa zai zo kenan? Al-Busti, Ibn Hibban, thumma al-Hakima, sannan al-Hakim. Shi ne sai cewa kan bihi tasawurin hattawa. Kenan kaga Ibn Khuzaima ya rubuta sahih din shi ne mai dan tattaro hadisan da sun inganta ne zalla. Haka Ibn Hibban al-Busti rahimahullah shi ma ya tattaro hadisai ya wallafa littafin shi ba don komai sai dan kawo hadisai ingantattu. Sannan Imam al-Hakim shi ya yi wannan. Haka malamai da yawa suke. Hatta bayan wuce lokacin riwaya, hatta bayan lokacin wucewar riwaya, wanda aka har a wannan zamanin nan za ka ya rubuta as-sahihu fi kaza. Yau silsilatul ahadith as-sahiha, Sheikh Al-Albani me yake nufi da wannan? Duk abin da zai kawo wannan sahihi, wa huwa mimman yu'tamadu qawluhu fi hadha ash-sha'n. Yana cikin malaman da ake dogaro da kansu a wannan fanni. Haka Sheikh Muqbil ya rubuta Sahihul Musnad, da malamai da yawa wanda suka yi rubuce-rubuce ko dai a wani babi guda ko kuma a wani babi wanda yake mai faɗi. To amma da Ibn Khuzaima da Al-Hakim da Ibn Hibban da makamantansu, duk wanda ba Bukhari da Muslim ba, daga cikin suka sharɗanta maka su cewa sai abin da ya inganta, ha, to za ka samu su da yawa ko mafi yawa ingantaccen, musamman Ibn Khuzaima. To amma ya ka bi diddigi sai ga ana samu wanda ba su inganta ne ba. Cikin Sahih Ibn Khuzaima ba hadisan da ba su inganta, cikin Sahih Ibn Hibban wanda ba su inganta ba. To ballantana shi Al-Hakim kuma da muka yi ishara. An fahimci wannan? To kaga yanzu ga waɗanda musamman masu wa'azin turmin nan, da wannan kayan suka nazarta maka su da su huta. Kaji mutum ya zo ya yi wa'azi awa ɗaya, hadisan da zai ka ingantattu ‘yan kaɗan ne. Akwai.
Wanda nake kallo a gidan talabijin wata rana, awa 1 yana wa'azi kan hadisin ƙarya. Ma'ana muhadarar maudu'in ta, wa'azin maudu'in shi, wani hadisi ne na ƙarya ya ɗauko yana shirya. Awa 1, kuma al'umma na kallo tana saurari. Tayyib, in baka da ilimin hadisi, ka je ka nemi waɗannan littafai ma. Ka samu silsilatul hadisi sahiha, ka shige ɗaki ka ta karanta. Da an taɓo ka ce Albani ya kawo, in zargi ne ku zarge shi. Ka yi taƙalidi ba laifi ba ne. Ya yi ka zama tuka, yanzu akwai wanda ya ɗauko al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi. Shi wai ka san da yake masu hudubar mu, ya an ce mawdu'i suna kamar an ce tem kenan ko sije wanda za ka tattauna. Ha? To shi ne ga al-mawdu'at ya zo kamar hadisan mawdu'ai ne aka tattara mai na huduba kawai. Eh na kawai da haka ran juma'a sai ya photocopy. Kawai sai ya hau minbari na hadisai mawdu'ai. Shi ne wani ɗalibi ya ga abun yayi yawa. Shi kai wa kai kullum hadisan ka da ƙarya ne. Ya ce mishi kai, littafin da Ibn al-Jawzi ya rubuta shi kuma al-mawdu'at shi ya tsara mawdu'at. Shi ka san biya al-mawdu'at a wajen Ibn al-Jawzi? Al-makzubat kenan. Hadisan ƙarya ke. Yanzu kana sauraron Kishk ba Misra. Waɗansu hadisan sai ka shi ne ke kirkiro su da kanshi. Irin su wannan Mutawalli Sha'rawi. Za ka ahadith makzuba na ƙarya. To balle nan ƙasashen musamman shekarun baya da suka wuce. Wani hadisin ma ka rasa ina aka rawaito shi. To yanzu sun bar waɗansu ma ba ma hadisan, kissoshi wanda wani za ka asa fina-finan Hausa ne ya kalla ya zo yake ba mutane labari. Allah ta'ala musta'an. To da haka irin wannan in baka kai matakin da za ka iya tace hadisai da kanka ba, to sai ka lazimci littafan malaman da an san su a wannan ilimin abin da suke ka ingantacce. Wannan na farko kenan. Asani, hanya ta biyu da ake gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba, an yanussa ala sihhatihi imamun yu'tamadu qawluhu fi at-tashih. An yanussa ala sihhatihi, a samu imamun, wani malami wanda yu'tamadu qawluhu, ana dogaro da maganar shi, fi tashihi, a cikin ingantarwa, an ya nussa, ya nassanta cewa hadisin sahihi. Kusan lokaci Hausa in za ka yi fassara sai ka zo gaba ka dawo baya. Asalin magana da Hausance, a samu wani imamun, shugaba, yu'tamadu qawluhu, wanda ake dogaro da maganar shi, fi tashihi, cikin ingantarwa, wa lam yakun ma'rufan bit tasahuli fi, kuma ba a san shi da sassauci ba a cikin ingantarwa, an yanussa, to ya nassanta, ala sihhatihi, cewa hadisin ya inganta. Zaka yi aiki da wannan hukunci. An fahimci fassarar yanzu? An yanussa, ya nassanta, ala sihhatihi, akan cewa hadisin nan ya inganta. Wane ne zai nassantawa? Imamu yu'tamadu qawlu, malami wanda ana dogaro da maganar shi, fi tashihi, a wajen ingantarwa, walam yakun ma'rufan, kuma ya zamanto shi malamin ba a san shi ba, bit tasahuli, da sassauci, ko mu ce at-tasahul, sakaci. Tunda akwai banci tsakanin sakaci da sassauci. Dan so da yawa sassauci wurare da yawa yakan zamantowa abin yabo, sakaci wa ba abin yabo. An fahimci wannan? To kenan wannan awaye biyu ne za ka duba. Shin wannan malamin da za ka hujja da shi, ana karɓar maganar shi a cikin fannin ilimin hadisi? An fahimta? Abu na biyu, wane kallo malaman hadisi ke mishi? Yana cikin masu sassauci ne ko sakaci? To in yana da sakaci, don ka gama maganar shi kada ka dogara da ita ita kaɗai. Dole sai zama to ka samu waɗanda ba a san su da sakaci ba, ba a san su ba da ainihin sakaci. Kamar yanzu kaga Alhakim muka ce yana da sakaci. To ce maka da muke Alhakim yana da sakaci, kar kai tsammanin wai mun ce mun dara Alhakim ɗin nan ne ba. Da za ka samu matsayin Alhakim cikin hadisi a yau, da duk duniya za ta sallama. Dole za a sallama. Ma'ana ana kallon, ana comparison, ana mukarana ne.
In an kwatanta wane da wani, an fahimta? Yanzu a Tirmidhi, akwai wanda suke ganin Tirmidhi yana da tasahu. Don da wasu malamai suna da ja'a kan wannan. Sheikh Rabi hafizahullah ya rubuta littafi mai kyau game da al-Imam Tirmidhi, wanda ya dace ga ɗalibin ilimi ya karanta shi. Haka kuma yayi bainal imamai. Hada min anfa'i kutub Sheikh Rabi. In kana so ka san da wannan ba Allah gogaggen malamin hadisi, to karanta bainal imamai, za ka yi saranda. Eh, za ka yi saranda dole. To ala kulli hal dai malamin za ka binciki abin da malamai sun gayyaye a kai shi. Yanzu Sheikh Albani cikin wani ɓangare za mu sa shi? Cikin wani ɓangare za mu sa shi? Mutashaddidun, mutawassitun, mutasahilun. Eh, Nasiruddin. Mutashaddidun. Eh, cikin me za mu sa Albani? Mutawassitun. Kaji tsoron tashaddudi kenan. Ba mai cewa mutasahil. Kun sa akwai wanda suke da jura cewa Albani mutasahil. Gaskiya galibin abin da ake Muhammad Nasiruddin Albani na ƙadi a kai bai wuce babin tahsini ba fil galib. Shi ne ce wannan hadisi ya zo da turku da yawa ya zama to hasan, don su ce a'a bai kai zama hasan ba. Amma in Albani ya ba'afa maka hadisi, to ƙarshen ta duk yadda ka buga sai ka bar shi. Wannan ya kadu ya kunu yaqinan cewa da'ifi, saboda a babin naƙadi na tad'if a Sheikh qawi jiddan. Haka babin tasihih aghlab ahkam Sheikh Al-Albani mu'tabara, ana lura da su. To amma al-khata la yaslamu minhu ahad, ba wanda yake kuta daga kuskure. An fahimci wannan? Shi yasa wani ya ban tausayi a ƙasar nan wanda wai in Albani ya inganta hadisi Musa na wa tambaye shi. Eh, wai sai Allah ta tambaye shi. Wai malam Albani ya inganta hadisi nan me zaka ce? Kana yanbaghi laka an tastahiya min al-kalam. Ya kamata ka kunyar magana. Ya kamata ka kunyar magana. Kun san Sheikh Albani Allah ya jarrabe shi da wani abu. Mutum ne aka samu a ƙasashen da ba a ma cika ambaton su yana ambaton ilimi. Yanzu yau za ka an ce zancen Albani yana zancen ilimi. To sai Allah ya tsirar da shi can. Tahiyya dai da suka hijira suka dawo Suriya suka zauna. Baban shi malami ne, mufti, mai fatawa ne a mazhabin Hanafiya, kuma a gurin shi ya koyi ilimin fiqh na bisa kan mazhabin Hanabila, a Hanafiya. Tahiyya ta tahiyya Allah ya sa ma aikin shi albarka. Har ya zo ya so ilimin hadisi a taƙaice, har ya fara aiki game da ilimin hadisi, har ya zo ya ba da lokacin shi wajen maktabatul zahiriya, wata dankareriyar maktaba ce wadda a mataki na duniya ana lura da ita. To in ya shiga tun da sahi sai bayan isha, kullum ba da Allah sai ya samu lamarin shi albarka. Sai aka wayi gari wanda duk ake ganin suna magana hadisi da kaza da kaza ga Albani ya dago. Tunda za ka yi cewa kusan ilimin hadisi Albani ya sake jaddada shi, kamar yadda Ibn Baz yake cewa mujaddid ne. To yanzu akwai waɗanda sai hasada ta kama su, sai ga sun ce abinda bature ne, wala har a ƙasashen musulmi kai cewa ya Albani wannan bature ne, kai kuma da kake bahaushe ko ba fulatani sai Allah ya saukar da aya ya ce kai bature. Abinda suke ta mishi kenan. Har yanzu akwai malaman da wallahi kace sahihul Albani to kamar ka taka musu duka ne. Saura ta'assubanci ya kama su da kabilanci. Ya za a ce mutumin nan mu da ke larabawa kaza kaza, amma shi yaushe ya taso. Tayyib, ilimin hadisi Bukhari ne shi ne amirul mu'minin ya gaba ɗaya ko balarabe ilimi ba daga nan take ba, ba daga nan take ba. Karatu ne, ko a ɗakin Ka'aba aka aiki babanka da babanka da kai, in ba kai karatu ba ka da karatu. Albani ya kai matakin da manyan malaman duniya sai suka ba da shaidu, su Ibn Baz, Su Muhammad ibn Salih Uthaymeen, masana hadisin a duniya irin su Sheikh Al-Abbad, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, an taɓa rubuta littafi ne ya rubuta, sai aka sa mai al-muhaddith, ya ce a karkare a goge, intaha al-muhaddithun bi mawt al-Albani. Malaman hadisi sun kare tun da Albani ya mutu. Ni a matsayin wa ce muhaddith eh abin da ya ta faruwa ke irin su, hatta irin su wannan Al-Ghumari wanda asulin su sufaye ne yan biɗa, sai da suka yarda cewa mutumin nan ya san hadisi, sai dai a ce aqidar shi ba ta da kyau. Kaga tunda su sufaye ne za su yi gaya su ce aqidar shi ba ta da kyau. To yanzu ka ɗauka har a Misra ɗin nan da yawa sun fitinu da su gara, kamar yadda muka sa bayanin waɗansu daga cikinsu. Sai mutum idan mi za a ce dan na ji ma wani ɗan azar da ya ce Albanin nan ma baya da malamai. To ba baya da malamai ba, kai da kake malamai in rabin abun da yi. Kun san wani lokaci akwai abun da yana nuna khalal fil aql, yana nuna cewa baka kana da matsalar ƙwaƙwalwa, psychology kuma baka da lafiya. Mutum zai ɗauki ya ɗauki Sunan Tirmidhi ya yi tahqiqi, ya ɗauki Sunan Abi Dawud ya yi tahqiqi, ya ɗauki Ibn Majah ya yi tahqiqi, ya ɗauki Sunan An-Nasa'i di ya yi tahqiqin wannan, ya ɗauki Jami'us Saghir ya yi Sahihul Jami', ya yi Da'iful Jami', ya yi Silsilatul Hadith Da'ifa, ya yi Al-Mawdu'a, ya yi Irwa'ul Ghalil, duk wannan littafai kuma ka ce jahili, wanda da kai da babanka da kakanka da zuri'arku gaba ɗaya ya haɗa wataƙila ba ku da mujalladi 5 da kuka rubuta, kuma wannan sai ka ce mai jahili. Ta hankali ne karɓar wannan. Da haka Sheikh Albani a wannan zamanin shi yasa kaga akwai kuma abin da yake bayyana, Allah ya yi shi mutum ne mai ikhlasi. Kusan yau da kyar ka buɗe littafi ga an ce sahahul Albani ko da'afahul Albani. Yanzu ma ɗan sun ma daina wahala, sai dai in ya ɗauki hadisi zai littafi zai takhriji, sai ya ce wa alaihi ta'liqatu Sheikh Al-Albani, ya huta. Ku duba su Muhyiddin Misto da suka yi tahqiqin at-targhib wa at-tarhib, kusan su huɗu idan ban manta, kusan su huɗu at-targhib wa at-tarhib. Albani shi kadai ya tahqiqin shi, amma sai suka su huɗu, kuma lokacin sun dogo aikin sun ƙara su huɗu. To da haka Sheikh Albani yutamad alaihi bi hadha al sosai ma ba hadisi a cikin mutasahilu. Malai ce as-salisu, na uku, an yunzara fi ruwatihi, a dubi marwaita hadisi. Malamin tino da kace gare mu gaba da shida. An yunzara fi ruwatihi, a dubi marwaitan hadisi, wa tariqatu takhrijihim lahu, da kuma hanyar da suka bi suka fitar da hadisi, suka rawaito shi. Fa idza tammat fihi shurutu as-sihha, idan muka cewa hadisin ya cika sharuɗan inganci, hukima bi sihhatihi, sai ai hukuncin cewa hadisin ya inganta. Kaga yanzu wannan wa zai yi wannan? Wanda ya koyi ilimin hadisi. Ka koyi ilimin hadisi, ka kware, ka goge, to sai ga wani hadisi an kawo, to shi kenan sai shiga labarari, tunda ba da ka ba ne, ka shiga bibliotheque ka tattaro wanda suka rawaito wannan hadisi da hanyoyin da suka rawaito hadisi da lafuzzan hadisi, ka bibiye su, maganganun malamai kan maruwaita na hadisi ne, maganganun malamai ilal akan hadisi ne. Daga ƙarshe sai ka gano cewa wannan hadisi da'ifi ne, to ya halatta kai wannan. Ko gano cewa wannan hadisi sahihi ko wannan hadisi hasan ne, to kana da yancin kai haka. Amma ne sai kana da ahliya, ka cancanci haka, kana iya. Kuma ana iya wani, ana iya. Ka san mutane sun aza ilimin hadisi ba ka iya ingantarwa da ingantarwa, amma kuma sun yarda kana zama malamin tafsiri, kana zama malamin fiqh. Haka ne ilimin hadisi, yadda ka san ake koyon fiqh da tafsiri, haka ake koyon shi. Za ka yi matakin da da kanka za ka iya hukunta hadisi. An fahimci wannan? Duk da Ibn Salah a cikin mukaddimar shi yake cewa wai a yanzu an kulle babin Ingantarwa da da'ifantarwa. Yace saboda ne samun iko da sharuɗa su cika na iya yin wannan aiki, ya ce ya ƙare da mutuwar waɗancan manyan malamai. Kaga akan menene ya rataye magana? Ya rataye magana ne kan yana ganin cewa sharuɗin su ciki cikin mutum yanzu bayan. Da amma malamai sun tashi na Ibn Salah raddi, sun mishi magana, sun mishi raddi da aikin shi shi da kai shi. An aka ɗauki fatawa na shi sai a ji ya sahaha, a ji ya hassana, a ji ya da'a. Kenan ga ne shi da kai shi maganganun shi raddi ne akan kai. To irin wannan ne za ku ji waɗansu ɗauko a yau, irin su wannan da Ahmad ɗan gida Sheikh Abubakar Gumi, su ce ai an riƙe babin ingantarwa da ifantarwa, kuma har shi Dr. Ahmad ɗin nan wanda ɗan bana bakwai ne a ilimin hadisi, har shi yana ingantarwa yana ifantarwa. Tunda na ji shi ya taɓa soke hadisi a Bukhari, wanda duniyar malaman hadisi ba wanda ya gabace shi a kan cewa hadisin ƙarya ne, ba ma wanda yi hadisin ƙarya a Bukhari, hada la yaqulu illa majnun, ma ku ci kawai ke wannan ba. Idan kun sa aljununu funun, hauka fanni fanni ce. To wani nau'i ne na hauka mutum ya zo yana irin waɗannan maganganu. To saboda kurewar lokaci mu kwana sai mu tashi wasahihu li ghairi.